Suna nan suna aikin garka, a ba su daman su kawo legume ɗin nan, sai kaga Chinois ne suke livrer. To wannan ma dokan nan ta hana, ta ce farko shekara bayan da an ka ɗauki wannan doka, shugaban minista ya ce bisa kan kaman kamfanoni wanda ke ma kamfanonin nan na Chinois aiki, in an ka je bisa kan 100, ya kamata a ce shekara ta farko 30 kin duk 'yan Nijar ne.
Kai.
To kaga duk wannan ba abu ba ne da muke gani yanzu muna samun abun ga muna samun
Ta mutu.
ba shi gaba ne da ake samu a bisa kan wannan fanni ba.
To, yanzu a biyo bayan an ba su da awa 24 su bar ƙasa. Shin Alhaji Bana, kana ganin cewa sun bar ƙasa koko suna nan suna zuwa gera?
To ga labarun da mun ka samu, biyu a cikin uku ne tun rana sun bar ƙasar ga. Biyu cikin uku sun bar kasa.
Sun bar ƙasa.
Mun samu tabbas da cewa sun ɗauki jirgi sun bar kasa. Gudan ma da ya rage, yana ji shi ma yau ko gobe zai bar kasa.
To, yanzu shin kuna ganin cewa wato sun sabko bisa ga abin da suka saba ba kansu dan a zo a ci gaba da aiki koko ya za a yi?
Dama daraktoci ne da sun jima a cikin kasanmu. Abinda sun ka gada a da shine ko gwamnati ta ɗauki niyyar ta ba su umarni, sai ka ga sun yi cin hanci da rashawa, sai su gwada ma 'yan Nijar ba abin da za a yi da su. To sun mance da a ƙasar mu sabon salo ne mun ka fara takawa, wadda take nuhi babba da ke garinta shine tabbatar da incin kanmu a cikin ƙasar mu, kuma bisa kan dukiyar da ke ƙarƙashin ƙasar mu. Kenan mutane sun bambanci da wanda sun ka sani da. To wannan ne ba su gane ba. Yanzu ma ba cewa an kai ba kamfanonin nan su bar kasan mu, a'a, daraktoci su ne an ka ce tun da sun ki yarda su yi amfani da doka, sabuwar doka wadda Nijar ta ɗauka ta tanada, mun ka ce to su a shugaba Abdulrahman Tchiani da gwamnatin Nijar sun ka ce wa'annan mutane su bar kasanmu, a turo wa'ansu daraktoci wa'anda za su yarda su yi aiki da wannan doka ta jamhuriyar Nijar.
Masha Allah. To kenan kana ganin cewa a cece kucecen da mutane suke yi a wannan shinuwan in sun tafi za a rihe kamfaninnika, wannan kenan magana ce da bata da asali. Shugabannin aka kora kuma a kawo wa'ansu.
Ka san wa'anda ke maganan nan alhali ba su san ba cikin mene ake. Mutanen na 'yan China, kuɗin da sun ka ce sun ka kace a cikin ƙasanmu ba kuɗi ba ne wanda ke da karamci. Kenan ba su zuciya su je dan an ce su canza daraktoci za su bar ƙasarmu. Amma abin da ya kamata su sa a cikin kanunsu shine ƙasarmu an yi sauyi ciki. Yau ba mu yarda wani mahaluki ya zo daga ƙasar shi ya ce kuma dokokin Nijar bai aiki da su. In suna son su yi amfani da arzikinmu da muke ƙarƙashin ƙasarmu, dole sai sun yarda da hakun da hukumomin Nijar sun ka tanada su yi aiki da shi.
Wato can baya kenan sun ci karensu ba babbaka, kuma suka so yanzu su nuna cewa ƙarfi gare su. To sai suka haɗu da kuma inda ba wurin ba ne ba koko.
Akwai ai mutanen da suke sa ido bisa kan harkokin kamfanonin nan. Ya kan yau in ka tambaye su, akwai cikin su da yawa. Lokaci an yi wani minista da farko da ya zo da ya so ya tilasta musu da su yi aiki da dokokin Nijar, amma a gaba sai an kaga ya kasa, shi ma ya dawo ya sau da kai gaban 'yan China. To wannan ne sun ka aza ko haka ne za a yi a yanzu ma, sai sun ka ga ministar ɗin ya ce bai yarda a ci haƙƙin 'yan Nijar.
Inna lillahi.
Shugaban ƙasa kuma ya dama mai, ya ba shi goyon baya sosai. To shi yasa yanzu muke nan da samun nasara bisa kan harkar na China.
Masha Allah.
Abu na biyu, in an ka diba bisa kan hotel kinan ma, hotel kin Solix.
Aha. Solix, yawa.
Solix. A da kayan China Solix da fara aiki, da a cikin gari ya mai Koira Kano, duk kamfanonin nan na China suke sun ka yada zango a can, can ne suke da abin ga sun ka ɗauki gidaje suna aiki.
Suka ɗauki gidaje, eh.
Gidaje. A lokacin nan in an ka yi lissafi, duk kamfanonin nan ayan da suke 'Yan Nijar a can Koira Kano ne suke da ya yi kaman miliyan 200 da 'yan kai.
A kowane wata?
Suke biya. A kowane shekara suke biya.
Cent et quelques millions.
Miliyan. 200 et quelques millions.
200 et quelques millions.
Et quelques millions. Yanzu da sun ka koma a cikin Solix, ita kadai CNPC kowace shekara abin da take cewa tana ba take zuwa ma Solix ya yi miliyar 2 3 da wani abu, miliyar 3 miliyar.
Wato ina so in fahimci abu guda. Kana nufin cewa kamfanin da ke kasan mu a can da kayan su koma Solix, kuɗin hayan da suke biyan gidajen da suka ɗauka akalla kusan miliyan 200.
Miliyan 200 da 'yan kai.
Da 'yan kai, da 'yan kai kowane shekara. Biyo bayan sun dawo sun shiga Solix. Solix kuma ina gani otel ne na Shinuwa.
Otal ne na Shinuwa, kuma abin da mutane ya kamata a gane. Ko abin da kaman kuɗin da ya kamata 'yan Nijar su samu a cikin kamfanoni na, in an ka kama an ka lissafi abin da sun ka samu sakamako bayan sun sai da man Nijar. Ko in sun sai da, to sai bayan sun hidda kuɗin da an ka kashe, a zo a kasa a ba Nijar nashi, a ba Shinuwa nasu. To kayan a kasa kin nan, cikin kuɗin da ya kamata a hidda akwai kuɗaɗen nan da suke biya ma Solix. Kuma ka gani yau an ce kuɗi miliyar 3 Solix kaɗai, wasu kamfanoni suna baya su ma suna da ɗan dama dama, kamar kenan sai an yaudari Nijar Yaudara.
Kai jama'a. To 2009 kenan zuwa 10. Wanga abin ke wakana.
CNPC ta fara ta ɗauki siyar a cikin ƙasar mu babba wadda take aiki, tunda mun san nasu jan ƙoƙari a cikin bunƙasar da arzikin ƙasar.
Masha Allah, masha Allah. To tambaya ta ƙarshe ita ce, Alhaji Bana. Gashi muna da masha Allah kamfaninnika kusan kamfani huɗu a ƙasarmu na sadarwa. Inda kamfaninnika nan ke ciye matalakawa tuwo a ƙwarya game da harkar tsada da kuma rashin ingancin rezo. Shin a matsayinka na mai fafatuka, mai murya, mai hidi a cikin ƙungiya ta matasa ko in ce ta 'yan gwagwarmaya, shi wani irin dubaru kuke ga ya kamata a ce an yi shi wannan dokar da tabbigi 'yan China? Wannan dokar ana ku gani bai yiwa ba a san wata dubara wadda za ta bigi wannan daraktocin, ko su akwai wata dubara da za a musu?
Lalle tambayar ka na da muhimmanci sosai. Da bayan wannan kamfanoni akwai wa'ansu da ya kamata a sa ma ido su ma. Lalle da gaske ne yau halin da kamfanonin sadarwa suke a cikin ƙasar mu ba hali mai ƙwarai mai da kyau ba ne. Yau sai ka ga ka sa kuɗi bisa kan waya a hannu, sai ka ga ka baka samu ba buƙatar da kake so ka yi, kuma an janye ma kuɗi. Wannan abu shi ma za a sa ido bisa kan shi insha Allah.
Masha Allah.
Kaga da ja gwamnati ta fara ɗaukan matakai.
Matakai.
An fara kawo wasu kamfanoni wanda sun ka kumshi Starlink. Ko da dai mu ga ganin mu abin da muke so shine gwamnati ta sa ido bisa kan kamfanoni wanda ke nan a cikin ƙasar mu.
Wannan
ganin cewa na biyu, na farko, daraktoci wanda ke jagorancin kamfanoni na a ce 'yan Nijar ne da kwana.
Masha Allah. Sai gashi akwai wata doléance, akwai wani alfarma da matasanmu na Libya suke nema. Matasan mu suna ganin cewa suna son su ma su shiga soji. Suka ce tun kwanakin baya mun yi bidiyo mun nemi alfarma. To a matsayinka na babba a gare mu, yayanmu, wanda muna ganin cewa kuma wato kai ma kana tsaya kan matasa. Matasanmu suna son aikin soji. Ba na Nijar ba, waɗanda ke sauran ƙasashe kamar su Libya, su Algeria, su sauran ƙasashe, suka ce su ma gudunmawa suke so su ba ƙasarsu. Don haka suka ce a shirye suke a ba su kota su ma su zo a ɗauke su.
Kwanakin Baya in kana sauraron abin da ke afkuwa a cikin yankin Agadez, gwamnan Agadez ya buɗe hanya ke wa'anda ke deja suna cikin ta'addanci ma, gwamnati ta buɗe hanya na ganin cewa in sun zo sun aje makamai, za a naɗa su a cikin soja a gaba. Shekaran jiya a cikin assises ma da mun kai magana, mun ka ce ya kamata a kirkiro mechanism wanda ke ba daman recruiting ex-combatant ko kuma combattant ma wanda sun ka yarda su zo su aje makamai, a ba su daman su zo su shiga soji, su ma su kawo gudunmuwarsu. Maimako ma wanda ba ma ɗan ta'adda ba ne, ɗan Nijar, kaji shugaba, minister na tsaro lokacin da ya je ya abin ga, ya ba da bilan shi bisa kan tsaro, harkokin tsaro a bisa kan Radio Télévision du Niger. Shi ma ya ce suna da niyya su ɗauki soji da yawa a gaba.
Masha Allah.
Domin suna son a ce, don wannan duk hanyoyi ne da in an aza su, wa'anda ke ƙetare ma suna iya zakuwa su shiga a cikin sojan Niger. Akwai soldat du développement, akwai soldat FAN ma directement wanda mutum ke so yake shiga.
To.
Su dawo ƙasar mu. Yau an fara samun hanyoyi na ci gaba. A gaba ba mu son mu ga a ce wani ɗan Niger ya je ƙetare ana mai wulakanci. Ya kamata kowa ya zama a yi aiki cikin ƙasar.
Masha Allah. Tambayar ƙarshe ita ce, to, kiranka ga zaman lahiya da tabbatar da haɗin kan al'umma, menene, wani irin sako gare ka zuwa ga al'ummar Nijar? Mu dai fafutukar da muke ita ce, so muke 'yan Nijar su kasance uwa guda, uba guda. Menene kiranka?
Ya kamata mutane duk ina suke, inda an ce mutum ɗan Nijar ne, ya san da Nijar ƙasa guda gare mu. Ita guda, ita ce kuma muke ma guda, babu wata ƙasa da za mu iya samu a gaba. Dole ne za mu tsaya a cikin ƙasar mu, mu kalli juna, wanda ya yi laifi ya yarda ya yi laifi, a yahe mai, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasar mu ta kuɓuta a daga cikin matsaloli wanda muke fuskanta yau. Dole ne ba mu da ƙasa guda wata kuma ƙasa da za mu je mu yi aiki a cikin ta, ƙasar mu guda, kuma 'yan Nijar sunan mu 'yan Nijar. Kenan dole ne mutane su yarda da akwai, kaga in ka ɗauki ƙasa ma kaman South Africa, Africa Sud, Afrique du Sud, bayan abin asha da an ka yi, an yi zo an yi justice, an yi reconciliation, ko mutane sun yafe ma juna. Ina a nan ma dole haka za ta afkuwa in an tsaya mun kalli juna, kowa ya san laifin da ya yi, kowa ya nemi gafara, kuma 'yan Nijar za mu ma juna gafara, mu ci gaba da aiki domin ƙasar mu ta shiga cikin ƙasashen da ake ambata gobe a cikin duniya.
Masha Allah. Magana ta gafara, magana ta gafara. Shin a shirye kake ka yahe min? A shirye kake in yahe ma?
Na ce, ka san a cikin watan Ramadan abin da musulmi an ka hiso ga musulmi shine mu yahe juna tsakanin. Abin da kai ma kasa, na ce in an kai ma hukunci, kasa za ta yahe ma.
Masha Allah. Wato, ka san kwanakin ma an yi cece kuce ga maganar shugaban kasa inda ya ce a yahe ma juna. Wasu mutane sun ba wannan magana wata ma'ana. Shin kai a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ya kake ganin wannan magana ta a yahe ma juna?
Ina jin shugaban kasa, shi shugaban kasa ne. Duk 'yan Nijar na kalkashin wuyan shi, kuma suna kalkashin shi, suna nauyin jagorancin su ya rataya ga wuyan shi. Kuma yana shi ma a cikin watan azumi muke na zancen da ya kamata mutum ya yi, ballantana in kai shugaban kasa ne, shine ka kirawo ga 'yan Nijar su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wannan abu ba shi ke nuna cewa ba babu, kama a ce babu justice ko kuma babu vérité cikin abun da ya afku. A'a, shi shugaban kasa ne, in yana zantuttuka dole ne ya kira duk 'yan Nijar mu zo mu kalli, da ba su gane ba an samu sauyi a cikin ƙasarmu. Amma tun da fari in suna ma ma'aikatan su ma magana 'yan Nijar, sai su ce bon, su je su yi jira abun zai warware, tun da sun saba gani irin wannan ababe gwamnati na dawo a bisa kansu. Yanzu sun ka fara gane lalle Akwai bambanci, a'a, akwai bambanci tsakanin wanga gwamnati da wanda su.
Kiɗi ya canza. Wato 'yan China sun gane ke cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza.
Haka, rawa ta canza. Kuma ba 'yan China kaɗai ba, duk wanda yake da niyya ya zo ya yi kwangila a da ƙasar mu, ya kamata ya gane cewa cikin sabon salon da muke ciki, abin da 'yan Nijar da gwamnati su sun ka sa gaba shine hakkin 'yan Nijar. Kuma idan wani ya yi wasa da hakkin 'yan Nijar, dole zai bar ƙasar mu.
Masha Allahu. Ba Alhaji Bana Ibrahim kenan daga ƙasar mu Niger, ɗan fafataka, ɗan gwagwarmaya mai ganin cewa dole ƙasar mu ta kai inda ya dace. Alhaji Bana, tambayar mu ta gaba ita ce, shin menene kiran ka ga matasan Niger game da refondation? Wani irin kira ya kamata a ma matasan Niger?
Kiran da nake so yi ma refondation, matasa bisa kan refondation shine duk abin da gwamnati ke yi, duk gwagwarmayar da CNSP ta yi tun da an ka yi juyin mulki a ƙasar ga, ba dan sojoji ba ne sun ka yi shi, ba dan su mambobin CNSP, dan ƙasar mu ne. Kuma an ce dan ƙasar mu ake wani abu, kenan dan matasa ake yi. In ka ɗauki matasa masu aiki da 'yan canan nan ma, abin da ya kamata su sani, duk da ake yi yau domin goben su ya gyaru ne ake yi. Kenan gwagwarmaya ga tasu ce, in wani ya zo ma ya so ya ɓata musu hankali, su ya kamata su tashi su mara ma gwamnati, su mara ma CNSP, su gwada ma 'yan ƙasa waje da Niger tana bayan CNSP, tana bayan Abdurrahman Tchiani a cikin gwagwarmaya na kwato incin kanmu bisa kan abin da ke sama da ƙasar mu.
Masha Allah. Tambaya ta gaba ita ce, Alhaji Bana. Muna da matasa dubunni, ko in ce ɗaruruwan dubunnai a ƙasar Algeria da ƙasar Libya. Sai gashi kwanan ga muna ganin ana cin zarafinsu, matasanmu suna wahala, suna kuka, suna ganin cewa a taimaka musu. Su da ƙarshe abin da suke so shine su dawo gida, paske wa'ansu daga cikinsu an sa su kaso, wa'ansu da rashin takardu an kama su. Ba barayi ba ne ba, ba sata suka yi ba, ta'addanci suka yi ba. Sai muka ga cewa ƙasar Libya tana nan tana walakanta su. Shi wani irin kira gare mu? Wani irin kira kamata ku zuwa gwamnatinmu?
Abinda nake son mutane su gane shine shekaran jiya lokacin da mun kai zaman taro na babban taron kasa da an ce ma Assise Nationale. A cikin recommandation wanda mun ka tura ma gwamnati, akwai guda da ke da mahimmanci. Mun ka ce daga rana a ta yau ba mu yarda wata ƙasa ta ci zarafin 'yan ƙasar Nijar.
Masha Allah.
Mu ta yi ƙoƙarin da ke gare ta nan da duk ɗan Nijar ko ina yake, ko ina yake, kan wani ya ci zarafin shi domin ɗan ƙasar mu ya tai ƙetare. Wanda bai son a je ƙasar shi ya nuna muna, mu da kanmu za mu maido ɗan Nijar ƙasar mu, kuma mu yi aiki tukur domin ƙasar mu ta fita daga cikin ƙasashe wa'anda matasa suke barin su suna zuwa suna neman abinci ko abin sana'a a cikin wasu ƙasashe. Aikin da za mu yi kenan cikin shekaru masu zuwa na ganin ƙasar mu, sai dai wani ya zo daga wata ƙasa ya zo ƙasar mu, ba wani ba matashi ya tashi daga nan bai da aiki ko bai da hujja ko guda ya je cikin ƙasashen.
Masha Allah. Tambaya ta ƙarshe wadda za a ma ita ce, a matsayinka na mai fafataka wanda ya yi ruwa ya yi tsaki a ganin cewa lalle mun samu 'yancin mu, wannan kowa na shaidu, masha Allah, ka ba da lokacinka, ka ba da damarka ganin cewa ƙasar mu ta kai a yau inda take. Shi Alhaji Bana, menene gwamnatin Nijar ta tanada ma matasan mu game da aiki, musamman waɗanda ba su da diplom amma sun iya sana'a ta hannu sun koya? Shin akwai wani abu da aka tanada musu cikin wagga tahiya?
Shi ma a yau, a bayan da mun kai zaman taron da na ambato ɗazu, cikin ababen da mun ka recommandation da mun ka ma gwamnati, akwai na a sa ido. Kamar ka san abin da ke ba matasa wuya a cikin ƙasar mu shine na samun kuɗi wanda ke kamar jari wanda ke ake kamawa a yi aiki da shi. Mun ka ce tun da yau dai mun fara samun amfanin man fetur, mun ka ya kai shekara 10, ya kamata gwamnati ta yi abin da ake ce ma fonds de garantie. Kamar kuɗi in an sai da man fetur, a ɗauki a keɓe kuɗi a je a aza cikin bankoki wanda suke zama tamkan garantie. In wani matashi yana son Ya samu bashi, ya je ya kirkiro wani abu da ke iya bashi dama ya ciya da iyalin shi. Mun ka ce ya kamata wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta aza wannan kuɗi a cikin
Masha Allah, wato kenan gwamnatin CNSP ta tanada ma matasan Niger wani abu wanda za a haɗa musu a nan zuwa gaba.
A gaba ai.
Wato wanga sabon tsari ne ina gani, ko dama gwamnatocin baya suna yin shi?
Babu shi, babu shi.
Wato
wannan gwamnatoci da sun ka zama sun ka yi abin ga shekaru da shekaru ka kwashe A cikin ƙasar nan ba su tuna da shi ba.
ba su tuna da shi ba. Masha Allah.
Ne mun ka ce ya kamata a ce gwamnati ta sa ido a kirkiro dabaru da ke ba mata.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.